Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin 'yan Abuja, kashi na ɗaya. Gidan Malam Baballiya gida ne mai girman ƙasa a tsakiyar garin Kano, wanda ya ƙunshi mata biyu. Sarai ita ce uwar gida, sai Bilkisu wadda ita ce amarya. Malam Baballe yana da yara huɗu, wanda dukansu mata ne, wanda yake da burin Allah ya azurta shi da ɗa namiji mai albarka, wanda ko bayan ransa zai kula da wannan zuri'a tashi, wanda cikinta ke cike da rikici. Domin tun yaran nashi mata na ƙanana gidan yake cike da rikici, wacce gwaggwace sanadin komai, wato Sarai. Ita mama Allah ya mata sanyin hali, amma ko me za a yi ba ta yarda a taɓa mata ‘yarta tilo. Don haka idan aka ji rikicinta to fa a kan ‘yarta ne, ko shi ma ba za ta yi ta bala'i ba, za dai ta tabbatar ta ƙwata wa ‘yarta ‘yanci sannan ta ja ta su bar wajen. A haka Allah ya raya musu yaransu guda huɗu. Goggo Sarai na da Suwaiba mai shekaru 19, Saudat tana da shekara 18 wanda da watanni, sai Salma mai shekaru 16. Mama Bilki na da Juriya wadda take sa'a ce ga Salma, kwana 3 ne tsakaninsu. Yanzu tana ɗauke da tsohon ciki wanda gashi na haihuwa ko yau ko gobe. Sai dai mu yi fatan Allah ya amsa addu'ar Abba Baballiya, domin kullum fatan shi Allah ya bashi ɗa namiji. Mutum ne mai sanyin hali, amma yana ƙoƙarin shi na ganin ya isa da gidan shi, ba don ma ƙoƙarin da yake ba, da tabbas Goggo Sarai za ta zama ita ce mijin a gidan. Wash Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Juriya, taimaka ki kira min abbanku a waje. Abba, mamanmu na kiranka. Kai sauri Abba, ba ta da lafiya, kamar haihuwa za ta yi. Da sauri ya shiga, takalmin ma ya ƙi ƙarasa shiga cikin ƙafarsa. Subhanallahi, Gimbiya, haihuwar ce? Yana kiran sunanta da Gimbiya ne don ilimin shi na addini ya san cewa kiran sunan mata da suna mai daɗi sunna ne, inda yake kiran Goggo Sarai da sarauta. Malam, taimaka min na samu na kai uwar ɗaka, ba na son zama a nan na haihu a rumfa. Kama ta ya kai ta ɗaki, amma mun shigo ɗaka, ko dai mu je asibiti. Murmushi ta yi, sanin cewa ƙarfin hali ya yi don ya kwantar mata da hankali ya faɗi hakan, ta san ba shi da kuɗin da zai yi hakan, ko na mota ba su da shi, shi kuma ba mai kwaɗayi ba ne, da za su samu a wajen Goggo don ‘ya'yanta kyawawa, in ji ta da faɗa, ‘yan Abuja ne su sai mai kuɗi. Dalilin wannan ne ya sa take samun kuɗi sosai, duk da faɗan da Abba Baballiya ke yi a kan su daina biye wa samarin banza, amma suka yi kunnen uwar shegu. Da ya musu wuta biyu kuma ya fara kulle, sai ta saka su Islamiyya, daga sun fita za su bi gidan ƙawayensu su canja kayansu su ƙara gaba neman mazan banza da za su aure su su kai su Abuja. Gaba ɗaya ba sa hulɗa da ƙawayensu na unguwar sai 'ya'yan masu kuɗi, saboda a nan ne suke sa ran samun nasara. Kukan jariri ne ya dawo da Abba daga tunani, ina zai samo kuɗin kaita asibiti ta haihu lafiya. Da hanzari ya ƙarasa taimaka mata ta haihu, ya kuma gyara ta, ya ajiye jaririn ya fita ƙofar gida. Juriya, ɗoran ruwan zafi, in yayi ki kira ni. To mama, sannu. Cikin zumuɗi da washe kyawawan haƙoranta farare masu ɗauke da wushirya a samansu, fita ta yi ta je ɗora ruwan, amma sai ta ga ba ice. Amma duk da haka sai ta je ta ɗauko tukunya ta wanke, ta zuba ruwan, ta kawo wajen murhu ta ajiye. Za ta juya kenan ta ga mahaifinta na shigowa da ice a hannunsa da kuma leda. Da hanzari ta isa ta karɓa tana mai sannu. Komawa ta yi ta haɗa wutar ta ɗora, shi kuma ya yi ɗakin. Tsaki ta ji an yi a gefenta, ƙin juyawa ta yi don ta san ba zai wuce ɗaya daga cikin ‘yan uwanta ba. Aikin banza, sai rawar ƙafa ake. Duk dai abin mutum, mace za a ƙara haifa, balle ma a yi mana wani rawar kai uwa ta haihu. To bari ki ji ‘yan baƙin ciki, wannan karan namiji mama ta haifa a cikin gidan nan. Don haka baƙin cikin ya kashe duk wani ɗan hassada. Wani uban ashar Salma ta saki, ta tashi da hanzari za ta yi ɗakinsu. Cikin rahin sa'a, bokitin gabanta ya bige tukunyar da take dafa abu. Aiko tuni ta zube, nama ne na kaza cike da tukunyar, wanda ya fi ƙarfin kaza ɗaya. Ko kulawa ba ta yi ba, ta shiga ɗakin da gudu, tana goggo, goggo, wai ni kina ina ne wannan mummunan labarin ya same mu?
Da saurinsu suka fito ɗakinsu dukkansu a kulle a ɗaka ana hasafin kuɗin da aka samu. Suna ba ta labarin mazajen da suke son su turo a yi zancen aurensu. Ke me haka? Duk kin faɗar mana da gaba kamar Bilki ta haifo saurayi? Ai kin ji ashe ke kike mana mugun fata, baki da tunani sai wannan. Gashi nan to ya tabbata ai. Dan ƙota ta yi daga ƙarfi cikin zare ido take tambayar ta. Me kike nufi, Salma? Ina nufin Mama Balki ta haifo saurayin da kullum kuke mana mugun baki a kai. Ai wurgi ta yi da ita gefe, ta kuma kai da hannun kujera suka yi gaba, suka yi gaba ita da sauran 'yan matan nata sai ɗakin Mama Balki. Me nake ji? Me nake ji? Abba ne ya baje ma Mama Balki nama balangu sai shayi da ya haɗa mata da madara na gungumi da biredi. No, I can't believe this. What is going on here? Ina jaririn yake? A cewar Suwaiba 'yar boko kenan don tana da NCE, ita sai Saudat mai kwalin sakandare a hannu, wanda duk ɗaya take da su Maryam. Sai dai Juriya tana son ta ci gaba da karatu, halin ne babu, ta haƙura, amma sakamakonta ya yi kyau sosai. Haba sarauniyata, ya za ki shigo ɗaki haka ba ko sallama, kuma ba ma ki tambiya ta haihu lafiya ba? A'a, tambaya kuke ina jariri? Eh, ban ga zan iya tambaya ba ne shi ya sa ban tambaya ba. Tambaya ɗaya ko da zan yi shi ne, me aka haifa? Namiji Allah ya bani, me zai faru? Ba wai ya manta da ke ba ne. Ke ma ai in kin kwantar da hankalinki, ke ma naki na nan tafe. Don haka ku fita min daga ɗaki, tunda ba arzikin yi mini sannu ne ya kawo ku ba. Hai, Chas! Eh, lalle ne, kin yi ɗa namiji shi ne za ki fara min kitifi ko? To bari na baki wannan labarin. A da kam na damu, amma yanzu wani tunani ya wanke min damuwata. Shi uban yaran me ke da shi, me ya tara da zan damu a raina akan namiji? Bayan ga 'ya'ya mata Allah ya bani na zuwa Abuja, yaran da kowane namiji mai lafiya ya gansu sai ya yaba. Don haka ba ma zan bar labarin nan ya kwana ba. Bakinta Suwaiba ke son rufewa, tana "Goggo, ki bari ba yau ba, ki sanar da su, ko kin manta halin 'yan baƙin ciki ne?" A'a Suwaiba, banni na faɗa musu su ji, ɗan baƙin ciki sai ya mutu. Yarana guda biyun nan sun samu mazajen aure mazauna Abuja, don haka sai ka buɗe kunnenka ka ji. Zan ba su izinin cewa su turo magabatansu su zo a yi komai. Sare kenan, wato ma ke ce namijin a yau, ni ne matar ko? Umarni kike bani akan mazajen aurensu ko? Ba bincike, ba komai kawai su turo? To bari ki ji na faɗa miki. Zan ba 'ya'yanki mijin da suke so, amma komai ya je ya zo ki kuka da kanki. Kina ji na ko? Fitsararriya, mara kunya, mai rena mijinta gaban 'ya'yanta don su koya ma. Ran shi ɓaci ya matsa kusa da maman yana bata nama a baki. Shewa Saudat ta yi ta ce, "Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi." Dariya Suwaiba ta yi da Salma suka tafa har da uwar tasu suka fice suna dariya. Can ƙasan maƙoshin Goggo Bilki kuwa kishi ne damfare, kaɗa kai ta yi a ranta ta ce, To ai ku gama da ‘ya'yana sun tafi Abuja aure, kashinku ya bushe a gidan nan. Bayan kwana 46 ne an yi suna da ƙyar wanda ba wani taro aka yi, an sa ma yaron Ammar, yaro kyakkyawa kamar iyayen shi, amma ya fi kama da Juriya. Ba ƙaramin so da gata yake samu ba a wajensu, musamman ma Juriya. Yanzu haka wasa take mai, ta shimfiɗa tabarma a tsakar gidan inda ya sha shara ko ta ina ya yi fes da shi. Ɗakin su kuwa ba abin da ke fitowa sai ƙamshin turaren wuta na tsinke. Sallama abbansu ya yi ya shigo jikin shi a mace, amma duk da haka sai da ya musu wasa ya sumbaci Ammar ya shafa kan Juriya ya shiga cikin ɗakin Goggo Bilki. Ƙwallawa ma Juriya kiraye ya ce ta kira mama. To masu sauraro, a nan za mu kwana. Idan Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 8 na dare za mu kawo muku ci gaban wannan littafi na 'yan Abuja. Idan ya burge ku kuma Kuna fatan mu ci gaba da kawo muku wannan littafi, ku rubuta mana ra'ayinku a ƙasan comment. Sannan kuma kada a manta, idan kana son ganin ci gaban wannan littafi, sai ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda a koda yaushe idan mun saki wannan littafi za a dinga sanar muku.